Barkamu da haka. Wai Salinga aka ce mai mutane. Wata baiwan Allah ce ta kusan share kwana 7 tana nema na. Ta tafi can gidan talabijin na DITV inda nake aiki. Aka bata namba ta, to ta yi ta nema na dai, da ƙarshe dai Allah ya sa ta same ni. To ta bani wani labari ne na abin al'ajabi da kuma ban mamaki da kuma ban tsoro. A waya kenan take ce min ita Allah ya hore mata addu'a. Kawai ita baiwan addu'a Allah ya hore mata, kuma in ta yi addu'a to cikin rahaman Ubangiji Allah yana amsa wannan addu'a tata. Ta ce mun tana so ta yi mana addu'a ne akan abin da ya shafi wannan bala'i na corona. To yanzu dai in gajece muku labari, ina hanya ne zan je in ga ita wannan baiwan Allah domin in zanta da ita, kuma ku ji irin yanda za mu ainihin zanta da ita. Da fata Allah ya sa kamar da ta gaya min a wayan cewa za ta kawo ƙarshen wannan anti-corona insha Allahu rabbi, to Allah ya sa haka ne. Saboda haka ku biyo ni mu ji yanda za mu zanta da ita wannan baiwan Allah da yanzu haka ina hanya ne inda na ce ta jira ni domin in same ta a wannan guri. Ku biyo ni.
Salam.
Zan so in ji sunanki.
Sunana Umma Kulsum.
Umma Kulsum, an ce kin daɗe kina nema na, akwai saƙo da kike so ki tura ma al'umma ta hanya ta. Wani saƙo ne wannan?
Saƙo ne na sakamakon cutar coronavirus.
To, menene ya shafi shi corona?
To, abin da ya shafe shi, takuran da muke ciki, da muka shiga ciki, da al'umma suka shiga ciki, da za a ce lokaci kaza ba za a fita ba sai rana kaza. Kowa kuma ina a takure, muna kuma neman sauƙi da ahuwa a cikin shi. To shine ya kasance na ce tun da Allah ya sa akwai yanda za a yi insha Allahu, shine nake so in ba da taimako, in yi taimako a kai na roƙon Allah, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin shi, a samu waraka.
To masha Allah, wato in na fahimce ki, ke dai yar baiwa ce. In na fahimce ki, wato za ki roƙa mana Allah ya yaye mana wannan.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Kuma dama kina yi ne ko a'a kan corona ne kawai za ki fara?
Ina yi sosai, ina yi.
Kina roƙon Allah ya yaye ma mutane.
Ina Ƙwarai, in abubuwa yayi tsanani ba a san da ni ba, ba a san na yi ba. Yauwa, ba wai zan tsaya in ba da shawara ne ba, zan fi tsaya tsakani da Allah. In abu yayi tsanani sai in zo in taimako a kai.
Ashe kin sha yi?
Ƙwarai, sai in yi roƙon Allah, Ubangiji Allah ya yayyafa ma abin ruwa.
Kamar a wasu kan matsaloli matsaloli ne wanda har kika yi addu'a wanda yake Allah ne kaɗai ya san kin yi?
Eh, ina abubuwa ne da dama kamar wanda ya shafi takurawa jama'a haka, zuwa wannan abin da ya taɓa faruwa a hanyar Birnin Gwari da yake faruwa a wurare waɗanda Yawa, kidnapping ɗin nan.
Kidnapping ɗin nan.
To in na ji yayi tsanani an takura ma jama'a, sai in yi roƙon Allah a kai, Allah ya bayyana su, ya tona musu asiri, sai asirin su ya tono.
Allahu akbar, baiwa Allah.
Bayan haka kaman wani haka wanda zai kasance ko ina neman shugabanci haka, ayi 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 ya zamanto bai samu ba. To in na tausaya ma abin na ga ya sha wahala a kai, ni ma sai in shiga ciki.
Ba tare ma da ya sani ba.
Ƙwarai kuwa, sai in roƙi Allah, Ubangiji Allah ya bashi. Sai kuma Allah ya bashi.
To yanzu alhamdulillah.
Zuwa kuma wanda ya taɓa faruwa a wannan gashi nan Maiduguri, aka yi aka yi aka yi har aka zo aka yi ma sojoji walakanci, abin da ya ɗaga ma hankali ya ɓata ma rai. Nan da muka je 44 haka nan na ga sojoji da yankakun ƙafa. Shine na zauna shi ma na yi roƙon Allah a kai, Ubangiji Allah ya ɗora jama'a a kansu, sojojin da ake tura Allah ya ɗora su a kansu, a ci magalbansu. Lokacin da ma akwai wani wanda ya faru wanda ina gidan nan unguwan Kanawa. Wata ƙawata ce, to ƙanin mijinta su ne aka tura can suka tsaye da shi yan kidnapping ɗin nan, duk suka yi mai tambayoyi. Allah annabi ya haɗa su da shi na suka zauna suka yi mai kisan walakanci. Haka na aka nuno shi yayin na gani hankalin shi ya tashi, sai na ce to insha Allah watan to na asirin su da walakantar su ya tsaya.
Kuma an kama su.
Insha Allah, ƙwarai.
To yanzu gashi muna wannan anti corona ta zo ta dame mu.
Ƙwarai.
To yanzu zaki mana addu'a kenan.
Insha Allah.
To idan kika yi addu'an kina iya cewa ga adadin lokacin da za a neme ta a rasa, ko a'a zaki ne ko ki bar mu Allah kayan shi?
Eh, insha Allah zan iya ba da kwanaki Zuwa in na ba da kwanaki da yawa ne, in ba da 3 zuwa 7.
To. Allah.
Insha Allah.
Za mu nemi corona mu rasa.
Insha Allah.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Allahu akbar.
Allah ya yarda.
Kin ga yau azumi nawa kenan?
Allah shi ke komai amma
Yau azumi mun kai nawa?
Mun kai Eh.
Eh, 20. To kin ga daga nan zuwa 23 da 4 za mu nemi corona mu rasa.
Insha Allah, kuma ina fatan idin da aka ce ba za a yi ba. Da Saudiya da aka yi magana. To ina fatan Ubangiji Allah ya wanke mana wannan cutan tas, a san cewa babu ita. In so samu ne, ina fata a ce da an yi shi.
Ikon Allah.
Insha Allah.
To shikenan, za kuma mu sa ido, baiwan Allah.
To Allah ya taimake
Kuma za mu yaba ma duniya su gani.
To insha
Kin ce da nan da kwana 3 zuwa 4 za a nemi anti corona a rasa.
Kwana 3 zuwa 7.
To, zuwa 7.
Eh, insha
To a Najeriya ne kaɗai ko a duniya ce?
Yanda aka ce min, dama na ce in zan yi bayanin, zan yi bayanin akan yanda aka ce min.
To.
In an ce in yi a Najeriya ne kaɗai, a nan zan yi.
To.
In kuma an ce in yi har ƙasan waje ne, to zan yi duka.
A to ai kin ga dukkanmu da musulmi da Kirista da wanda ba, duk bayan Allah ne.
Haka ne.
To ki haɗa bayan Allah mana kawai duk ayi.
Haka ne, to shikenan, insha Allah.
Eh.
To insha
Ni na ce ki ma kowa na duniya.
To insha Allah.
Eh, ba musulmi ba Kirista ba kowa ma a yi mishi.
Insha Allah.
Ya rabu da wannan.
To Allah ya taimake mu.
Kuma za mu fara kirgawa daga nan har zuwa 27 ga watan Ramadan mu ji labari.
To Allah ya taimake mu.
Mun kuma gode. To babu shakka a duk wanda ya zan iya cewa wallafa harkokin shi zuwa ga Allah subhanahu wataala yana da ainihin cin nasara. Kamar da wannan baiwa Allah ta ce za ta yi addu'a, kuma dama ta saba kuma tana mai mutane, to alhamdulillahi. Bayan mun gama hiran, wani bawan Allah ya keɓe ne ke ce min wannan baiwan Allah tana da wani abun al'ajabi na ainihin addu'a. Domin mace ce wanda yake duk abun da aka mata za ka ta ce a bar ma Allah. To har mutane suka ce mata yi min addu'a Allah ya min kaza, kuma in ta yin sai kaga Allah ya yi. Sai wani yake ce min zaka ga mata ma waɗanda suka rasa miji suka daɗe shekara 40, shekara 30 da kaza, in aka ce yi min addu'an samu miji, ce Ubangiji za kuma shi kenan. To muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan mata ta yi mana addu'a mu nemi ita wannan anti corona mu rasa. Ganin garaɓasa ce, ba wani abu mutum zai biya ba. Ka san 'yan Najeriya ko kuma ɗan adam, in aka ce ba da sisi zai ce a'a. Ita dai addu'a ne Allah ya hore mata, kuma tana ya bata an san sisin kowane kowa. Shi yasa na ce bari mu taimaka wa mata masu neman aure, su ma suke kira ta su ce yi min addu'a. Kila wa ya sani ko za a dace a cikin wannan wata mai alfarma, a cikin wannan wata na Ramadan. To muna fata Allah ya sa koronan mu neme ta mu rasa, mu je mu yi idi, mu ci gaba da harkokin mu kamar yadda aka saba. Muna godiya da ainihin wasiƙu da muke gani naku da kuma sharing ɗin videos ɗinmu da ake da commenting, ana kuma ainihin liking. Mun gode ƙwarai da gaske. Salisu Umar daga Salinga TV 1. Ma'asalam.